Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau take Sunday, kamar yadda muke yi kowane sati, muna ɗaukan minti 20 duk ranar Sunday, that is ranar Lahadi, muke magana akan business. So yau ma insha Allah akwai class akan haka. Idan yau ka fara kalla, mun yi classes har ɗaya, biyu, wannan shine na uku. So akwai classes biyu da baka kalla a baya ba, zaka iya shiga page ina ka kalle su. So kamar yadda muka fara, mun fara da how to start a business. So muka yi class 1, class 2 akai. So yanzu kuma za mu tafi class 3 akan magana akan jari, how to get a capital kafin ka fara business. So idan kun tuna, minti 20 20 muke yi. So zan sa timer agogo na minti a awa, sorry, ƙarfe 11 da minti 1. So na saba timer 11 da 21, insha Allah za mu tsaya. So yau muna kwanan wata 8 ga wata, 8 ga watan February 2026. Za mu yi manya-manyan rubutu yau saboda mutane da yawa sun ce ba sa ganin rubutun nan. So yau za a yi manyan rubutu, kuma sun ce a using duka bakan marker. So duka mun ɗauki wannan gyararrakin zami. So sunan class ɗinmu business class. So wannan is business class 3, wannan na uku kenan. Mun yi na ɗaya, mun yi na biyu kamar yadda na faɗa. So yau magana za mu yi akan ta yaya za ka samu jari, how to get a capital for your business. Ta yaya za ka samu jari? Abin da ya sa na ɗauki wannan, mutane da yawa suna magana akan wannan abu, mutane da yawa suna ta tambaya. To ni a iya sani na, jari, musamman kai da za ka fara business, daga lokacin da ka fara tunanin ta yaya za ka samu jari irin sannan ka fara, ba lalle jari ya zo. Jari yana fara daga kai ne. Akwai abubuwa guda takwas da na rubuta akan haka. So za mu fara da na farko, wanda a cikinsu za mu yi magana kamar a listed kenan, saboda masu kalla su dinga jotting. So na rubuta abubuwa takwas na yadda za ka samu jari. So a ciki za mu fara da na farko, sai na ce start with skill, wanda shine na fara magana yanzu sai na ajiye start with skill. Yau komai manya-manya za a yi saboda wayanda ba sa gani su dinga gani. So me start with skill? Daga lokacin da ka fara business, kai ko da yaushe kana tunani sai an baka kuɗi, sai an baka manyan kuɗi sannan za ka fara business. Ba lallai wannan manyan kuɗin su zo. Menene skill? Menene start with skill? Start with skill ina nufin shine yanzu ka zo misali kasuwar, bara ma misali da kasuwar waya, kuma zan ma misali da ni. Yau akwai noise a gym din, bara na sa noise cancellation. Yawa, so lokacin da muka fara kasuwar waya, duk wanda ya san ni gyara nake yi, irin gyara nake yi, abubuwan da ya dan shafi matsalolin waya, abubuwa kaga wayannan you don't have to put wani kuɗi, abubuwa ne that za ka yi requiring nan ɗinka da hannunka, ka ɗan yi taɓa-taɓanka, waya ta yi, a baka kuɗi. So kaga a lokacin nan menene skill ne da ni? I don't have actual capital da zan je na saru waya na kasa kamar yadda nake kawo muku waya. Na ma misali simple da ni, ba ni kaɗai ba, akwai sana'o'i da yawa da za ga da suka fara farko ba su da kuɗi, amma me suna da experience a wani abu da suka iya da hannu. Suna shine dama zaka ji an ce akwai sana'a hannu, akwai business. Ka gane? Sana'a hannu ce take girma ta zama business. Akwai lokacin da idan misali let's say gyaran waya zan yi, still a lokacin ba ni da jarin da zan sai da waya. Ka gane? Ba ni da jarin da zan sai da waya, amma na iya gyaran waya. Akwai lokacin da zai girma, zai girma, na samu kuɗi. To yanzu zan ga ya zan yi, in ci gaba da gyaran wayan nan ne ko kuma me na koma na fara sai da waya? Sai na duba na gani, a shi gyaran waya kaɗai zan iya investing capital da komai na ƙara faɗaɗa gyaran waya. Ka gane? Amma me ni har raina a lokacin ina amfani da gyaran waya ne don na samu wani kuɗi na yi na bar gurin. Ka gane? So daga lokacin da kake da skills, daga lokacin da kake da skills, kuɗi zai zo. That's how you start getting capital. Da yawa zata suke babban kuɗi ne kawai amma baka kuɗi. In aka baka kuɗi baka da wani skill na business na bata shi zaka yi. So jari ya fara daga abin da ka iya. Kaga kenan idan kana so jari ya zo ma, farko sai ka fara iya abin da zaka yi. Misali yadda na gaya ma, gyaran wayar ai ita ma sai an koya mutu. Sai ka je yanzu kai da kake so maybe kai wani abu, maybe motoci kake son siyarwa, amma zaka iya fara da car wash. Me yasa na faɗa haka? Car wash, idan ka je ka wanke mota za a baka kuɗi, ko energy ka zaka sa, maybe omo da wannan abubuwan da zaka siya, duk abubuwa ne da aljihunka zaka iya dan samun kuɗaɗen nan. Ka gane? To ka dan fara yi, ana biyan ka, ana biyan ka, me zaka kai kuma? Sai ka tara, ka tara, ka tara. Ka san cewa kai akwai inda kake son zuwa. Maybe in kai car wash na shekara 2, 3 haka, Ka san sirrin motoci, ka san ya suke, ka gane, kaga kana samun skills akan abin da kake so ka je gaba, sannan kuma ka samu kuɗi a nan. So shine skill. In baka da skill, ko an baka jari ba zai ba. Kuma daga skill ake samun jari. So ina so wannan ya fara shiga kan mutane wanda suke ganin cewa kamar sai sun samu jari sannan za su fara kasuwanci. Abu na farko kenan. Za mu je kuma abu na biyu, sai na ce use small saving. Use small savings. So in kun ɗan tuna, yanzu yanzu na yi magana akan idan ka zo kana samun kuɗi misali a car wash, kuma kai target ɗinka ka sayar da mota, mota kake so ka siyar, baka da jarin da zaka yi, amma kana yin car wash. Small saving da kake gani a gurin nan, dole zaka samu kuɗi. Za ga ba kullum zaka yi ta shan wahala ba, kuma a ce kawai saving, duk abin da ka samu suka je ka ɓoye, duk abin da ka samu suka je ka ɓoye, sanadiyar kana so ka tara jari. Dole zaka yi wasu abubuwa a rayuwa, amma akwai small saving. Last week na yi magana akan haka, inda nake nuna maka in ka samu riba kamar ta ₦100, za ka raba ta gida uku, gida huɗu, ka ɗauka shi ɗaya ka kai. To haka savings yana tara kuɗi. Za ga da yawa za ka iya sa kanka target, ka ce to shikenan, daga wannan watan zuwa wani watan ina so in tara kaza. To kai zaka lissafa nawa nawa zan dinga ajiyewa kullum har na tara wannan kuɗin. Misali kana a mota ɗaya, misali jarin mota ƙarami, misali a ce miliyan 3, 3 million naira. Sai ka lissafa, to shikenan, in na wanke mota yanzu da na fara car wash ɗin nan, nawa ake bani in a week? Nawa nake samu? Motoci nawa nake wankewa? Nawa ne yake fitowa? To in zan tara ya kai 1 million in a shekara ɗaya zan yi? Idan zan tara ya kai 2 million a shekara, duk sai ka lissafa wannan, sai ka fara savings, sai ka fara saving din wannan abin da kaga kayi komai, ka rubuta shi, sannan kake saving, kake saving, kake saving, kake saving. Kafin ka ce me, sai ga jarinka ya taru. Ka gane? To saving yana kawo kuɗi. Aje kuɗi so lokacin da aka same shi ba a kashe ba yana kawo kuɗi. So wannan na biyu kenan. Mun ci minti 7. Bara mu je na uku. Bara mu duba ma me na rubuta a na ukun ma. Yau gym ɗin da hayaniya, amma I use noise cancellation a mic ɗin. So sai ya ce reinvest profit. Na uku, reinvest profit. Wannan abubuwan a last week na ɗan yi magana su kaɗan kaɗan, to amma kuma yanzu tunda maganar su za a yi in full, za a ƙara maganar su. So shi reinvest profit me kenan? Yanzu a bara mu yi maganar ka fara samun riba a ɗan ƙaramin sana'a da kake yi. Da ka samu wannan riban, me kake da ita? Ita ma yana gaya maka wani irin capital kake nema. Ka gane? Shi yasa har yanzu ba kai ba. Wannan abubuwan ina so kai da kanka za ka yi kanka. Kar ka dinga jira sai wani ya baka. In dai har sai wani ya baka wai, har sai in wani ya baka wai kuɗi ka business, ba lallai ka samu idea, ba lallai business ɗin ya tafi, sai dai a iya zama iya idea. Ka fahimta? So kai za ka yi kanka timing. In ka samu kuɗi, ya kake ƙara yi da shi, shine yake determining profit ɗin wannan ɗinka, capital ɗinka zai yi ko ba zai ba. Misali, yanzu ka zo ka wanke mota, maybe what it will cost you ka wanke mota ɗaya a car wash. Kai ka san me yasa nake ma misali da car wash? Na yi car wash ne, wallahi na yi. Lokacin da muna car wash, 300 ake wanke mota. Kamfani kawai ni zuwa zan yi, ba ni da komai, ban da wai kawai ruwa da komai yana gurin, ni kawai ni ake buƙata na je. Lokacin muna wanke mota 300, in aka wanke, 150 na gurin ne, na mai car wash ɗin ne, 150 taka ce. So kaga kai yanzu menene capital ɗinka? Jikinka, skills ɗinka na wanke motar nan shine capital. Profit ɗinka ₦150. So yanzu gobe idan na zo sai na je na kashe wannan 150 ɗin complete, ban yi investing wannan ba. Kamata yayi na je na siyo hand gloves misali, ka gane? Abu duk wani abu da zai sa wannan car wash ɗin yayi mun smoothly, ya kamata na mallake shi. Na fara tunanin in car wash ɗin nake son buɗewa, ba ma wai kuɗi nake son tara ba, na fara tunanin to ya za a yi na daina ba da wannan 150 ɗin ta kamfani, ya zama ni ma yanzu car wash ɗina na buɗe. Ka gane? So wannan 150 ɗin da nake saving, ita ce za ta, ita da nake ƙara mayar, ita da na ɗauko in ƙara mayarwa business, ita ce za ta determine gaban ka. Misali, ran ƙara maka wani misali. Ana sai da makan nan 1,000 ɗai. Idan ka siyo ta kuma kai jarinka duka 2,000 ce, maybe 2K ita ce jarinka. Kaga kenan zaka iya affording guda biyu, zaka iya siyo guda biyu ka kasa. So kai kuma kullum idan ka je gurin masu wannan ɗin wanda suke saran ma, sai ka gansu da yawa. Kai burin ka ya za a kai maka dinga siyowa da yawa, amma kuma kana kashe profit ɗin da ake samu daga 2K, maybe ana samun 200.
Maybe ana samun 200 naira a profit. So yanzu idan ni ne kai, zan tsaya na lissafa na gani. Okay, bari mu cire noise cancellation. Yawa, so zan yi lissafi. 2000 na saka ta, ta kawo wannan. Sai na ga kwana nawa nake sayar da wannan, a kwana nawa nake sayar da wannan two piece din. Let's say in a week zan sayar da wannan. So kaga kenan yana gaya ma duk sati kana da wannan kuɗin, duk sati naira 200 tana zuwa ko? So kaga 200 tana zuwa, ba a ce kuma shikenan ba za a yi abubuwan rayuwa ba ko me. To shikenan, wannan 200 duk sati da naira 200 da ta zo duk sati, zan iya cewa to shikenan, duk wani expenses da zan yi, na yi wannan abin last week amma zan ƙara magana sai saboda investing profit nake so in nuna ma. Duk wani expensive da zan yi a rayuwata, kar ya kai rabin kuɗin nan, kar ma ya kai rabi. A raba shi gida hudu, a raba shi gida hudu, 50 50, a raba ta gida hudu. Ina sane nake wannan abubuwan gwari gwari. So an raba wannan gida hudu. Ko me zan yi na gama rayuwata a nan, kuɗin mota ne, abinci da zan ci, waye, ka tuna kai gina kake, ba fa kashe kuɗi ne naka bayin su. Duk wani abu a nan gurin za a tsabi, za a gama shi. Wannan naira 150 din ita saving ɗinta za a yi. Saboda me yasa? Idan duk sati zan samu 200, to shikenan, na yi saving 150. Kaga duk sati ina aje 150. Sati ne zai ɗauke ni jari na ya karu, ya zama daga marker biyu ina siyo marker uku. So that's how you invest. Da haka ake samun jari. Jari mai yadda profit da aka samu shine investing profit. Idan duk sati ina samun 150, duk sati 150, duk sati 150, sai kai ni sati 10, kasa ina da nawa? Ina da 15. A sati 10 da na tsaya ne rayuwa ta naira 50 50 a cikin profit ina, sai na samu wannan. Duk sati ina sai 10 weeks, sati 10, ina da 1500. 1500 idan na zo na dora ta anan gurin, jari na ya koma 3500. Ka gane? So yanzu kaga daga da marker guda ɗaya, da marker guda biyu, yanzu ya koma marker uku da rabi. Ko kuma na aje wannan har sai wani satin ya zo ya zama marker, ka gane, ya zama marker haka, marker biyar. To this is what I'm telling people. Ko da yaushe idan mutane suka zo min wai ba su da jari za su fara, shi jari kai kake kawo shi, kai ne zaka ka. In aka baka jari, ni wallahi yanzu dan an ba yaro jari ko a jikina, in dai bai da experience din yadda zai juya kuɗi, ka gane, ya gane ya kuɗi yake. Na sha gaya muku, akwai kuɗin da ake kashewa, akwai kuɗin da ba a kashewa. Na sana'a ba a kashe shi, mai da shi ake a gaya zai girma. So kai zaka ba kanka jari, ba wanda zai baka. This is mun ci minti 12, so bara mu je ta next. I hope kun gane wannan abun. Wannan abubuwan na san mutane da yawa da suke business duk sun san wannan abubuwan. To amma me mu muna yin abubuwan nan ne saboda yan uwanmu. Akwai wanda za ga mu maza muna da wani abu da wahala ka ga mun zauna a wani guri da ake koya mana growth. Mu maza ana barin mu komai mu iya da kanmu, komai da kanmu muke yi. Idan ka ɗauki rayuwar namiji, za ga tun da ya bar gida kawai shi ya fita kawai abu yadda ya ga ana yin abubuwa. Makaranta ma mu ba kowa ne yake zuwa ba. Islamiyya duk tun da muka sauke duk mun ba islamiyya. Ka gane da irin wannan abubuwa, duk da wahala ka ga gathering na maza an taru ana sharing wani abu da zai karu sauran maza, saboda ba mu da time din ma zuwa wannan gurin. To shi yasa muke dan using wannan abin. Maybe wani yana dan scrolling TikTok ko zai dan ga bidiyon nan zai karu. To shi yasa nake yi. In ka duba mata su kuma za ga irin suna da irin societies na mata, suna da wasu abubuwan su da ba za ka san ana yi ba. Za ga mamanta tana koya mata abu haka, sisters ɗinta duk tana koya mata. Kai kuwa brother ɗinka ma bai taɓa gaya ma wannan abun ba. Baban ku ne yake ma dan kokarin gaya ma, amma shi kuma kana dan ganin kamar eh, ai baba ne kawai, ka gane wannan abu. So amma maybe from me sai ka dauka. So irin wannan abubuwan shi sa ake yin su. Na san ka sani, amma akwai wanda ba su sani ba. To dan su ake. To za mu je na hudu. Mun ci minti 14. Bari an duba list ina mu ga a na hudu wanne ne, sai mu yi magana a kansa. Yawwa, wannan is very important. Wannan borrow, aro kenan. Sai na ce borrow smart. Da yawa wasu idan suna hungry for money, irin kawai suna buƙatar kuɗi don su fara yin sana'a, suna iya zuwa su aro kuɗi, suna iya zuwa su aro kuɗi. Kuma shi ma aron kuɗi ba wani abu bane ba, inda har kana da business plan. Menene business plan? Muna nan zamu zo mu magana kawai akan business plan rana ɗaya. Business plan shine, okay, kamar yadda na muku maganar wannan marker, business plan yana cikin har ka san ma business. Kaga na san cewa ina da 2,000, na san ina saving wancan kuɗin, I have plans. So amma maybe time inda zai ɗauke ni, zan yi wasting time sosai kafin na samu wannan 150 ɗin, dinga saving ɗinta duk sati, 150 ɗin ina saving ɗinta duk sati, har zuwa ranar da jari na zai yadda nake so. So zan iya zuwa gurin wanda na san ya san me yake yi. Ka gane, shi fa kuɗi akwai shi fa, akwai kuɗi, ya rage ya aka ya zo hannunka. Amma shi already tun kan halicce ka yana nan.
Ka gane? Kai ya rage ya za a ya zo hannunka. So ana iya borrowing kuɗi, amma what you borrow smart. Ba za ka ji me yasa. Kuɗi akwai gurin wanda ake ara, akwai gurin wanda ba ara. Na farko ka fara sanin wannan. Kuɗi akwai gurin wanda ake ara, akwai gurin wanda ba ara. Farko za ka fara samun wanda ya wuce kai a idanka, za ka ga kamar ya wuce kuɗi. Ka gane? Za ka ga irin dan ya ban wannan abun, ko dan na tambaye shi wannan abun, normal. Wani ba zai baka ba, ko da kana ganin ya wuce din, ba zai baka ba, saboda shi ya san, you know how hard work, okay, ya san yadda ya wannan ɗinsa, ya san yadda ya nemi kuɗinsa. Ba lalle baka kawai haka ya fita ya baka shi. So sai ka san gurin wa zaka ari kuɗi, kai ka san gurin wanda zaka je. To ni abinda zan fara gaya ma shine ka fara da gida. Ka gane? Samu mahaifinka, idan yana da wani abu, ce ne ya ara ma. Kaga mahaifinka normal, in kuɗi ya samu matsala ba wani abu bane. Samu wani close friend ɗinka wanda yana da shi, kai baka, ya ara ma. Duk wannan kar ya wuce, kar da ya wuce da gida, kar ka wuce jikinka, kar ka wuce jikinka. Ba kowane gurin bare ne zaka je ara ma kuɗi ya wannan ba. Sai kuma irin loans ɗin bankuna, in zaka duba, in dai loan ɗin normal, babu irin kuɗin ruwa, kawai zaka iya karɓa. So ba ka ji me yasa na gaya maka borrowing money yana yi. Yanzu na ce maka jarin wannan abar duk ɗaya ana siyo ta 1,000, a siyar 1,000 da naira 50 da 150, sorry, ban karya ba. Yanzu idan ka je sai ka aro kuɗi, maybe sai ka aro 10,000. Da ka aro 10,000, ka ga yanzu profit ɗin nawa za ka dinga ajiyewa duk sati? Duk waya, duk wannan ɗaya, duk marker ɗaya tana ajiye maka nawa? 150. Yanzu sai ka aro 10,000. So shi wani idan zai ara ma kuɗi, za ku yi da yarjejeniya ne. Dama dole sai an yi yarjejeniya. Me yarjejeniya? Zai yarjejeniyan cewa ga ranar da zaka dame da kuɗin sa ɗaya, ko kuma me shi ma fa yana da wani share a ciki, tunda ara ma ya za a yi business da su, which is normal. Inda kun yi agreement, to sai ka gaya mai nawa ake samu. Maybe ana samun profit din 150 din, sai ka ce mai to shikenan, maybe ku raba gida biyu, ko kuma naira 50 din tashi, kai 100 taka. Daren da ya nemi kuɗin sa zuwa rana kaza zaka bashi, shikenan. To kai kuma in ka tuna, duk sati kana samun wannan ribar. So yanzu da 10,000 ta zo maka, kun yi agreement da shi za a dinga cire naira 50 tashi misali. Ka kana da 1,000 duk sati out of wannan, tunda za a samu ribar ɗari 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 har 10, to kaga 1,000 kenan. So ka tuna da ribar ka nawa ce? 150. So wannan kaga yanzu kan ka ce mai rapidly rapidly zai baka kuɗi. So amma akwai wata matsala a borrowing. Matsalar ta shine, ita tana da ma matsala dukanta, saboda ya danganta da wanda ya ara ma da kai din. Akwai lokacin da wasu in suka rike kuɗi ji suke kawai nasu ne. Shi yasa wani yake nan ce ma akwai wanda zai ara ma, akwai wanda ba zai ara ma ba, saboda shi maybe yana da experience din haka. Akwai wanda idan aka ara musu kuɗi, to kawai nasu ne, su har ransu kawai nasu ne. Yadda ya gana juya shi kawai ya zama nashi, me shi sai dai ta binsa. Ka gane? Maimakon inda ya duba duk sati kuɗin nan zai ajiye masa 1000 duk sati kuɗin nan, kaga sati 10 ya samu 10,000. Maimakon ya cire 10,000 ɗin ne mai a to shi sai dai dinga juya, ga 2000 ɗinsa ta da, ga 10,000 da ya aro, ga 10,000 da ya samu ta riba, ga saving ɗinsa ɗin nan na 150, na 15 ɗin nan, na kai 150 ɗin, to duka sai ya zama nashi. Ka gane cewa akwai time ɗin da wannan ba kuɗi na bane ba, sai ka cire kamar shi. Kuɗi kamar photocopy ne. Shi sa na gaya ma already akwai shi, kai ya danganta yadda ka karɓe shi. To kaga yanzu da baya hannunka, amma da ya zo mai kayi photocopy ka ɗanɗana, to sai ka mayar da source ɗinsu. In dai za ka rike wannan, to za ga normal jarin ka zai yi kyau. Ko ka aro kuɗi, kowa zai ara ma kuɗi. Wanda ya ara ma kuɗin nan zai ji normal, zai ƙara gaya wasu investors ɗin su baka. So wannan kallon time, naga time ya kusa cinye mana, bana ji za mu iya ƙara na biyar, tunda mun ce guda takwas ne dama. To in kun tuna ma, how to start a business guda 10 ne, sai muka yi guda biyar a first class, a second class kuma muka yi guda biyar. So wannan ma insha Allah ina ga anan zai tsaya, kar na cika ku da surutu. Ga sunan: start with skill, shine wanda muka yi magana akan ka iya wani abu na hannu wanda zai dinga kama kuɗi har sai ka tara jarin da kake so, ka je inda kake so ka yi business. Use small savings, su kuma wannan ka dinga tara kuɗi, saving, abinda ake dan samu a nan din a dinga dan saving, ka dinga kashewa kuma a party. Sai kuma reinvest na profit, shine kuɗin da aka samu a dan wannan a profit, a ƙara mayar da ita ta ƙara zama kuɗi. An samu riba, a ƙara mai da ita ta zama kuɗi. Sai kuma wannan borrowing wanda muka gama magana akai, shine na ka je a ara maka kuɗi. It's normal a ara maka kuɗi don ka fara business, ba na abu bane ba, as long as kuna da agreement mai kyau, ka san cewa ka baka da matsala, ka san cewa wanda ya ara ma ba shi da matsala, don wani zai iya ci ma mutunci akan kuɗi, zai iya ci ma mutunci sanadiyar ya ga kana wani ci gaba ko ya ara ma kuɗin da ya. So wannan takaice kenan. Mun gode sosai. In akwai wani mistake da na a gyara mu a comment section. In akwai wata tambayoyi da kuke da shi, duk kusa a comment section. Mun gode, sai mun gamu a next week.